Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muke cikin littafin nan mai suna Rikicin Aure Na, wallafar Halimatu Sa'adiya, wadda aka fi sani da Lima. Masu sauraron mu, idan kuna tare da ni mai gabatarwa Hadiza Balarabe, mun tsaya ne a inda Hudaya ta tafi hutu gida a yayin da bayan sun gama sheƙe ayarsu tare da saurayin nata Haidar. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni, ku rinka mana liking a duk bidiyon da muka ɗaura, sannan kuna commenting. Mun gode. Ko da ta iso Kaduna yamma ta yi, sabida bata taso da wuri ba. Mama ce kawai a falo, sai yarinyar da ta ɗauko daga ƙauye tana taya ta zaman gida. Hudaya ta shigo da kaya niki-niki, "Sannu da zuwa auta, ya karatu?" "Alhamdulillah mama, ya gida?" "Lafiya lau, kin ga yadda kika ƙara ƙiba da kyau kuwa, kamar ba 'yar makaranta ba." "Kai mama, karatu fa akwai wuya." Inda ba mu yi karatun ba ne Hudaya, ni da na yi digiri kuma kin san dai karatun da ya fi na yanzu wahala sosai na da. "Eh mama, ya wurin su Anti Zara da Anti Asiya?" "Lafiya lau Zara, Asiya banda labarinta. Ga kaya nan mama Haidar ya bani." "Masha Allahu, yaron arziki, shi dai bai gajiya da hidima, Allah ya biya shi." "Amin mama." To fa mutane yan uwa, kuna ji kuskuren da iyaye ke yi kenan, ka tura yarinya makaranta wani gari ta dawo da kaya wayanda baki santa da su ba ko bata da kuɗin siya, ki amshe hannu bibbiyu ba tare da kin bincike su ba. Washe gari ta shirya zuwa gidan Anti Zara, daga nan ta yi gidan Anti Asiya, duk inda ta je sai an ce ta ƙara kyau da haske. Bayan kwana 2 ta je gidan Alhaji Babba, nan ma ta sha tsiya. Sai gidan friends nata da ta kai musu ziyara. Haka aka fara azumi, Hudaya kullum sai an sha soyayya ta waya da Haidar, ga chat da suke na batsa duk da azumin da ke bakin su. Kayanta ɗaya da ya saya mata kala huɗu, ta haɗa da kala biyu da mama ta yi mata. Ta kai ɗinki, Haidar ya turo kuɗin ɗinkin. Kamal bai samu zuwa hutu ba saboda final exam da suke yi. Suka yi waya ne kawai ya bata labarin coursemate nashi Maryam da yake koya makaratu. Iyayenta sun ce ta fitar da miji, ta ce shi take so, kuma har ya je gidansu, yanzu an ce bayan sallah ya turo magabatan shi. Murna sosai ta taya shi da alkawarin idan aka zo hutu za ta kai mishi ziyara cikin ABU, daga nan ya kai ta gidansu Anti Maryam. Haka aka yi azumi aka ƙare, ko guda Hudaya bata sha ba, abin na damunta amma bata faɗa ma kowa ba. Ana gobe sallah ya Kamal ya samu zuwa nan ya ba mama labarin Maryam, ai da ta ji cewar 'yar gidan masu kuɗi ne sosai ta amince, ya nuna shi fa bai da bin aure, gashi bai ƙara karatu ba, ba shi da muhallin zama. Mama ta ce ai Alhaji Babba zai mashi komi tunda ya ma Zahra'u. Batun muhalli kuma su zauna cikin gida kafin a raba gado a bashi gidan Abba da ke Malali GRA, dama shi ke da gadon gidan. Ranar sallah girke-girke iri-iri aka yi gidan Hajiya Laurat, su Anti Zahra da mijinta, Anti Asiya da yaranta, nan aka wuni. Sai habaici ake ma Asiya akan ba ta kawo komi ba. Mijinta bai kawo ba amma ta kwaso zugan yara sun ci gara. Haka suka yi ni sai dare kowa ta wuce gidanta. Washe gari ta yi ma maman Haidar abinci mai rai da lafiya ta ga ya ci, abokanta suka raka ta gidansu Haidar, shi bai samu zuwa sallah gida ba. Sosai mama ta yi farin ciki da zaɓin ɗan nata da za su dawo, alheri sosai ta yi ma Hudaya duk da ba wani hali ke gare su ba, rufin asiri ne. Bayan sallah suka shirya ita da ya Kamal suka wuce Zaria ɗin, yanzu NCE 2 za ta shiga idan GP nata ya kai yadda ake so. Mama ta shirya ta je gidan Alhaji Babba ta yi mishi bayani, shi ma ya so a bari sai sun ƙara karatu har sun dawo sabis. Mama ta nuna gara a yi tun da iyayen yarinyar sun buƙaci hakan. Bayan kwana 2 Alhaji ya shirya da manyan aminansa biyu zuwa Zaria. Babban gida na amshakin attajiri Alhaji Hassan Sanda wanda ke da matan aure uku. Hajiya Nafisa ita ce babba, Allah bai bata haihuwa ba. Hajiya Halima ita ce ta biyu, haihuwar ta biyar. Biyu mata Hassana da Husaina, uku maza Salim, Musa da Isa, duk sun yi aure. Sai Hajiya Salamatu, yaranta biyu Maryam da Amina. Sabida Alhaji Hassan Sanda da yaran shi maza sun kai 23 years yake musu aure, mata da sun kai 18 years ake aurar da su. Maryam ma an sha gwarama da ita ne, ta ce ba ta auren zumunci shine fa har ta kai 20 years kenan.
Daddyn nasu ya matsa mata idan tana da wanda take so ta fitar. Dama ta daɗe tana son Kamal, sai lokacin ta faɗa mishi, duk da yana son ta amma gaskiya bai shirya aure yanzu ba. Haka ta matsa mishi, rana tsaya ta ja shi gidansu a matsayin shine wanda za ta aura. Dole ya amince tunda shi ma yana son ta, amma kan ya ga irin arzikin da mahaifinta ke da shi sai ya raina kanshi. Nan aka tarbi su Alhaji Babba cikin mutunci da girmamawa, suka gabatar da bukatunsu. Alhaji Sanda ya yi na'am da zancensu akan sai nan da wata 6 idan sun gama rubuta final exams za a yi aure. Kudin gaisuwa suka bayar 20,000, suka juyo zuwa Kaduna. Hudaya ko da ta dawo school ta samu ɗaki a hostel ta kama domin ta zauna ta yi nazarin rayuwar da suke yi da Haidar ba zai fushe ta ba. Tana da ilimin addini iya gwargwado, ta san hukuncin wanda ya sani kuma ya take sani. Ta san hukuncin mai aikata zina. Babu yadda Haidar bai yi ba ta zo gidan shi ta ki amincewa, sai dai ya zo school ɗin da daddare su yi hira ya koma. During weekend ta yi girki mai kyau ta je ABU wurin Yaya Kamal da yake hostel yake, ya ji daɗin ganin ta sosai. Haka suka sha hira, da yamma ta dawo school. Sun rabu akan gobe zai zo ya ɗauke ta zuwa gidan su Maryam. Da daddare Haidar ya zo, bayan sun gama hira ta ce, "Ni kuwa Haidar wani abu ke damuna fa." "Na me kenan, my sweetie baby?" "Wallahi wata 2 kenan ban ga period ɗina ba." "Subhanallah, shine baki yi magana da wuri ba? To ai ina tunanin ba koli bane, shi isa ban faɗa maka ba. Yanzu sai gobe tun da safe ki samu roba mai murfi ki fitsari ciki, zan zo na amsa." "Menene za a yi da fitsari kuma idan an yi zaki ji?" Cikin fushi ya tashi ya wuce. Haka ta kwana cikin fargaba, tana son kiran Anti Zara ta tambaye ta menene ake yi da fitsarin mutum a asibiti, tana jin tsoro, ba ta wani rintsa ba har gari ya waye. Tun da safe ya zo ya amshi fitsarin, maganar arziki bata haɗa su ba. Haka ta gama duk abin da za ta yi, zuwa ƙarfe 12 na rana ya Kamal ya iso school nasu tare da wani friend nashi Mas'ud. Bayan sun gaisa ta shiga motar suka kama hanya sai gidan su Maryam. Ƙofar tafkeken gidan Mas'ud ya yi horn, mai gadi ya buɗe masu gate, dama ya saba da Kamal. Cikin shiga ta alfarma Maryama ta fito ta tarbe su. Rungume Hudaya ta yi, "My sister, ya school?" "Lafiya lau Aunty Mima, ya naku?" "Alhamdulillah." Mas'ud, ya school?" "Lafiya lau Maryam. Ba an mance da mu ba tunda kin ga Hudaya ko?" "Ba haka bane Mas'ud, ka san ita ban taɓa haɗuwa da ita bane. Hakan yayi kyau, ku shigo mana. Gaskiya sauri muke, sai mun dawo," cewar Kamal. Dawo a dawo lafiya. Hannun Hudaya ta kama zuwa cikin gidan, shiya shiya ta shiga da ita, suka gaisa da mutanen gidan. Ƙarshe suka yada zango a ɗakin Hajiya Salamatu, mamin su Maryam. Kayan ciye-ciye da lashe-lashe aka kawo ma Hudaya, mutanen gidan sai yaba kyawunta suke yi, wai tafi Kamal kyau. Haka Haidar ya ishe ta da waya. Bata ɗaga ba, text ya mata su haɗu gidan shi. Zuwa la'asar Yaya Kamal suka dawo da Mas'ud, aka mai da Hudaya school cike da alheri daga wurin mamin su Maryam. Ko hostel bata shiga ba ta kira Haidar, faɗa ya balbale ta da shi akan ina ta shiga yana ta kira bata ɗaga ba. Haƙuri ta bashi akan sun fita ne da Yaya Kamal. "Ki yi sauri mu haɗu a gida, ba time to." Haka ta hau bike sai gidan Haidar. Result ya nuna mata, test da kai mata ya nuna tana ɗauke da ciki. Ihu ta yi sosai sai da taushe mata baki. "Ke baki da hankali ne? Haidar, kai ne babban mara hankali, ka ɗirka min ciki ka ce ba ni da hankali, ai gara mara hankali da ni. Haidar, ka kashe ni, ya zan yi da iyaye na? Wannan abun kunya da me yayi kama? Da wani ido zan kalli mama Haidar? Wani kallo al'umma za su yi min? Ina zan kai wannan zunubin da na ɗauka?" "Ke dalla dakata min, kada ki cika min kunne da kukan banza. Ai duk ke kika jaza ma mutane bala'i, don tsabar son maza kai kasa kika kasa zama hostel, kika kwaso jiki zuwa ɗakin namiji. Hakan bai ishe ki ba sai da kika shammace ni wai ke ba kya iya kwana ke ɗaya a ɗaki har na aikata zina da ke. Yanzu ki zo kina min kukan munafunci. Wa ya sani ko cikin ba nawa bane? Lallai Haidar ka cika butulu, maci amana wanda bai san halarci ba. Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba Haidar." Nan kuma ya sadu da, "Haba my love, kada zuciya ya sa mu abin da zai dawo yana damun mu. Yanzu ba lokaci bane na kace na ce, solution zamu nema akan matsalar nan. Ki amince kawai a zubar da cikin nan, ina Da aboki doctor shine kawai rufin asirinmu. Haidar, zubar da ciki kuma? Gaskiya abin yayi yawa. Haba Haidar, muna musulmai mu aikata zina sannan yanzu mu zubar da ciki? Gaskiya ba zan iya ba. Tunda haka ne, wallahi ki saurare ni da kyau, idan baki amince an zubar da cikin nan ba, babu ni babu ke. Kada ki sake nuna kin san ni, kin ji? Ki je ki nemi wanda ya yi miki ciki, ba ni ba. Now get out of my room. Haka ta fita cikin ƙunar zuciya tana mai zubta hawaye. Bata rintsa ba ranar, haka ta kwana da sake-sake cikin ranta. Washe gari Monday bata shiga class ba. Wata Karima bayan Rabiya ce ta ce, "Hudaya, bara ki class ba yau? Ga 'yan department naku can an fitar da result naku, sun je dubawa." Ko gezo bata yi ba. Karima, ban jin daɗi jikina ne, an jima zan duba. Shiru shiru Haidar bai kira ta ba, ko ta kira wayar shi bai ɗagawa. Daga baya ya kashe wayar gaba ɗaya. Da yamma bayan ta yi wanka ta shirya zuwa area class ta duba result nata. Me za ta gani? Cikin courses 10 da suka yi semester nan, biyu ta ci, sauran takwas carry over. Kuka ta rushe da shi mai cin rai. Ai bata koma hostel ba, gidan Haidar ta nufa. Aka ce mata yana wurin aiki. Ta duba inda yake aje key nashi, ta buɗe ɗakin ta zauna. Ba Haidar ya dawo gidan nan ba sai 11 PM na dare tare da wata budurwa. Zaka rantse ba musulma ba ce saboda irin kayan da ta yi. Nan gaban Hudaya ya faɗi. Lallai Haidar ka cika butulu, ashe irin rayuwar da kake yi kenan. Baby love, who is she and what is she talking about? I don't know her, my Tima. Amma ke take me take yi a nan? Ask her yourself. Dafa kafaɗar Hudaya ta, "'Yan mata, me ya kawo ki ɗaki na?" Lallai ɗakin ki, idan abin da ya faru da ni ke ma ya same ki, lokacin zaki gane true colour na Haidar. To wannan matsalar ki ce, 'yan mata, duk da ban san abin da ke tsakaninki da shi ba. Kuma I don't care to know. Haidar, yanzu sabida ka gama da ni bani da wani sauran amfani shine kake avoiding ɗina ko? Ka hana ni karatu, ka ɓata min rayuwa, gani da cikin shege, ga carry over har takwas, Haidar. Hudaya kenan, tunda ba kya son abin da nake so, menene kike so na yi maki yanzu? Na faɗa miki babu ni babu ke. Har yanzu ina son ki, Hudaya. Idan zaki amince a zubar da cikin nan, na miki alkawari zan aure ki, kuma ko nawa ne zan kashe a gyara carry over nan. Amma Haidar, ita wannan wace ce? Fatima kenan, ta jima tana so na, tunda na dawo garin nan take bibiya ta, nake mata wulakanci sabida ke. Yanzu da na ga kin juya min baya na koma mata. Tima dai na kwance tana sauraron su, domin ita zina, yin ciki da zub da ciki ba bakon abu ba ne a gare ta, bata san iyakar cikin da ta zubda ba. Na amince Haidar, amma wannan yarinyar ta bar ɗakin nan yanzu. Tima, yi haƙuri ki je gida, za mu haɗu gobe. Kada ka damu baby love, duk lokacin da kake buƙata na, I'm always. Ta wuce. Ranar haka Haidar ya rarrashe ta, suka kwana suna abu guda, sai asuba suka rintsa. Da safe ya ɗauke ta zuwa Nagarta Clinic inda wani friend nashi ke aiki. Bayan sun gaisa ya gabatar mishi da buƙatar su. Nan Dr. Nasir ya umarce ta da ta hau gado. Scanning ya yi mata, ya ce, "Haidar, me yasa kuka ɓata lokaci haka? Gashi har cikin ya shiga first trimester, wata 3 na farko." Doctor, laifinta ne, nayi nayi ta amince a zubar, sai yanzu ta yadda. Yanzu abin da ya fi sauƙi aiki za mu yi mata idan kun shirya, in ba haka ba zai wuyar fita. Babu matsala, komi za a yi a yi idan har cikin zai fita. Kuɗin aiki da magungunan da za a yi amfani da su duka 10,000 za ka biya. Yanzu a fara aikin, zan je bank in dawo. Wani ɗaki ya kai ta. Ki cire skirt naki da pant ki hau gado. Cikin jin kunya ta cire tare da rintsa idanu. Kafafunta ya daura saman wani abu mai kamar bench, ya jona mata ruwa, normal saline drip. Hannu ciki ya zuba wani allura, nan take ta fara ganin bishi-bishi. Ganin haka ya fara aiki, karafuna ya tura cikin gabanta, sai gashi yana fito da abu gunduwa-gunduwa. Har ya gama ya goge mata jikinta, bata san halin da ake ciki ba. Ko da Haidar ya dawo tana bacci, haka ya jira har ta tashi suka nufi gida. Tuwon alkama da miyar egusi ya yi mata take away a wani restaurant, sai gasasshen nama mai zafi da ya saya mata. Da ƙyar ta ci, kuka ta yi sosai tana da ta sanin aikata zina har ta samu ciki ta zubar. Haka ta yi ta faman jinya a ɗakin Haidar. Maganar karatu kuwa, ya bi malaman su Hudaya ya raba musu kuɗi akan a gyara mata carry over da su. Yanzu ba ta da matsalar komi cikin makaranta, sai gulmarta da ake domin 'yan bin diddigi har sun gane gidan saurayin Hudaya ke zama. Da haka suka koma ruwa cikin jinin nan Haidar ke kusanta.
Hudaya har ta gama ba su fasa aikata zina ba, idan ya gama da ita ya koma wurin Tima ya kwashi banza. Da ta gane hakan bata nuna mai komi ba, sai ita ma ta zama boss ɗin kanta kwata-kwata, ta bar shiga makaranta sai yawon bin maza alhazai iri-iri, ba ta Abuja, ba ta Kano, ba ta Lagos. Manyan masu kuɗi da 'yan siyasa take tare da su, hatta malaman makarantar su ba a bar su a baya ba. Da haka aka fara exams, ko paper guda bata rubuta ba, malamai ke mata har aka yi hutu. Ta shirya ƙarya wai za su excursion ba su da hutu. Da Haidar ya ga Hudaya ta fishi zanzarewa, taka mata burki yayi akan ta zaɓa ko shi ko 'yan iskan sugar daddy ɗinta na bariki. Ta ce shi ma sai dai ya zaɓa ko ita ko Tima. Nan ya mata wayau akan ya rabu da Tima, ita ma ta yi mashi alƙawari ba za ta sake hulɗa da kowa ba, ta yi kamar ta bari. Amma fa a ɓoye tana sheƙe ayarta. Yanzu hatta Dr. Nasir tare suke. Sau uku tana yin ciki yana ba ta ƙwayoyi tana zubarwa. Bayan cikin can na farko da ta yi, yanzu har da ƙwayoyin hana ɗaukar ciki take sha, family planning. Har hutu ya ƙare za su teaching practice, da sun dawo za su shiga NCE 3. Samarinta suka haɗa mata goma na arziki, wani Alhaji ya nace sai ya kawo ta har gida domin aurenta yake son yi. Ta nuna iyayenta za su yi faɗa, daga baya dai za ta bashi address nata. Lokacin period take yi da ta bar school gidan Haidar ta yadda zango cikin jini, haka yake zina da ita har ta gama, babu abin da suka fasa. Sai da ta yi sati guda ta wuce Kaduna, lokacin har an kai lefen Kamal gidan su Maryam ƙarshen wata aure. Kowa na ta mamakin yadda Hudaya ta zama wata babban mace, ta ƙara kyau, haske, wayewa, ga tsadaddun kaya take sawa, ko kayan makeup ɗinta abin kallo ne, bare mayuka da turarurruka da take amfani da su. Account nata kuma kuɗaɗe sun kai 200,000 ciki a matsayinta na student. Mama dai ko a jikinta, ita dai kawai a kawo ta ci. Da rawar jiki ta ce, "Hudaya, wai duk Haidar ke miki wannan hidima haka?" "Eh mama, ai yana kula da ni sosai." "Abin da zan faɗa miki, ki riƙe shi da kyau, ai ba a wasa da irin su, ka ci arziki 'yan uwanka su ci. A har raina mishi, ashe yaron ba baya ba. Kin ga daga baya idan kin samu wanda ya fi shi arziki sai ki koma mishi, a ƙyale Haidar." "To mama." Haka mama ta yi ta yi ma Hudaya huɗubar banza. Kamal dai nasiha ya yi mata sosai akan ta bi duniya a sannu, domin ɗau shi namiji ne, ya san ba a banza namiji zai rinka ɗaukar kuɗi yana ba mace ba sai da dalili. Ta nuna ita babu wani mugun abu da take aikatawa da Haidar, kawai haka Allah ya yi shi, mutum ne mai hidima. Lokacin bikin Yaya Kamal, Hudaya ta ba da mamaki domin ta kashe naira sosai, abin har tsoro ya ba su Anti Zara, Anti Asiya da sauran dangi. Mama ta ce a tafau ana baƙin ciki ne da Allah ya ma Hudaya farin jini, ta sami yaro mai zuciyar yi, dole kowa ya kama bakin shi. Haka amarya ta tare cike da abin arziki a cikin gidan, domin wasu kayanta sai da aka mayar gida babu wurin sawa. Tun da falo ne babba da ɗaki guda, Alhaji Babba ya so ƙwarai a ba Kamal makullin gidan abbansu da ke Malali GRA ya gyara su ya zauna can. Mama ta nuna rashin amincewa, wai sai sun dawo bautar ƙasa. A nan Government Secondary School Barnawa ta fara TP nata, bata zuwa sai ta ga dama domin ta samu ɗaurin gindi daga sama. Idan ta bushi iska ta yi Zaria wurin Haidar, sai yamma ta dawo Kaduna. Mama na gani, amma son abun duniya ya sa ta kasa magana. Sauƙin abin, tun da Hudaya ta bar Zaria bata ƙara mu'amala da kowane namiji ba sai Haidar. Haka rayuwa ke tafiya. Haidar ya bar maganar komawa makaranta tun da ya samu dukiyar mutane a banza yana ta bushasha da su. Har Hudaya ta yi watanta 6 a gida, duk sati sai ta shiga Zaria sau biyu ko sau uku wurin Haidar. Zara ta haifi baby boy, murna sosai aka yi nan gida ta dawo aka ci gaba da budiri. Ranar suna yaro ya ci sunan baban shi Mahmud, sunar ana kiran shi da Amir. Bayan bikin suna ta yi musu mama sallama za ta koma school. Nan Yaya Kamal ya ce maybe ko da za ta dawo sun wuce wurin service idan abin ya fito shi da Maryam. Fatan alheri ta yi musu ta wuce Zaria. Ko da ta dawo an fitar da result, ta yi passing zuwa NCE 3, nan ta yi farin ciki. Bata sauka hostel ba, ɗakin Haidar ta sauka, ta ce tana so ya raka ta wurin Dr. Nasir domin ba ta jin daɗin jikinta tun a gida. Nan suka shirya da yamma, gwajin farko ya tabbatar mata tana ɗauke da ciki na wata 4. "Ya aka yi haka Hudaya, ko kin bar shan maganin hana ɗaukar ciki ne?"
Ina sha doctor, da ban ga period ɗina ba ban damu domin maganin ya saba min haka. Nakan yi wata 6 har 7 ban yi period ba. Yanzu kawai a zubar. Haidar bai ce masu komi ba, iyakan shi idanu. Hudaya, ka'idar aikin wata 3 ne, idan ya wuce haka kina iya rasa ranki ko mahaifarki ta samu matsala. Babu ruwana doctor, ko me zai faru ni dai a yi min aiki. Gaskiya ba zan iya ba domin ko me ya faru ni za a kama. Wannan aiki a ɓoye nake yi, kada ki ja na rasa aiki na, please ko ku tafi kawai. Haba doctor, ciki huɗu fa ka zubar min, sai na biyar ɗin zai gagare ka? Hudaya, yanzu har kin zubar da ciki sau uku ban sani ba? Ko ma menene, ai kai ka lalata min rayuwa, ka buɗe min idanu da kuɗi da kayan more rayuwa, don haka kada ka ga laifina. Menene kika nema a wurina kika rasa Hudaya, da har zaki bi wasu mazan su maki ciki har sau uku kina zubarwa ban sani ba? Tun wuri ki nemi wanda ya yi miki ciki, babu hannuna cikin wannan ciki da ke jikinki, daga nan ki kama gabanki. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel ne, kuna da jin badakalar da ke faruwa tsakanin Haidar da Hudaya. Gashi kuma abin da dai suka yi aikatawa haramun ne, sannan kuma akwai rashin kulawar iyaye dangane da mahaifiyarta da bata sa ido ba, sannan kuma akwai rashin fahimtar addini sosai a tattare da wasu iyayen, sakamakon da tun farko da ya fito neman aurenta an aura mata shi, da haka bata faru ba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, ku ci gaba da bibiyan mu ku ji yadda za ta kasance. Gashi dai Haidar ya ce ciki ba nasa ba ne, ta nemi mai cikin. To fa gashi kuma ciki ba zai zuba ba, ya abin zai kasance? Ina godiya sosai, kasance tare da ni.